Ba a yi su. Yace auɗamin ko ɗanɗani ɗa'amar ɗanɗanin su ya canza, da ka sa ga baki kana jin ƙanshin zaƙi ko barci ko wani launi ko wani ɗanɗano na daban. Aurihan ko kuma ƙanshin su ya canza, in ka sun suna wari ko suna ƙanshin wani turare ko wani abu. To shi na ma da ya ce amma fa bi ma yufariqu, da abin da karbuwa da su. Don sharaɗi na duk abin da ya zan dama cikin ruwa Allah ya halicce shi, don ruwan nan suna warin wannan abu lahiya musu. Don ka ɗebi ruwa suna warin turare ko ruwa rijiya irin riyojin gari an nesa aka ɗauki lokaci ba a zuwa ɗiba su, ko da ka zo ka ɗauka ji suna warin daɗewa ba a ɗibe su ba, duk lahiya da su, ba su da matsala komai. Kada wancan magana ta baya ta zama haka ne. Shi na ce sharaɗi da ma yufariqu, da abin da karbuwa da shi ruwa galiban mahirin jihar lokaci, abin da zan mahi yawan lokaci daban yake, ruwa daban suke, da ka gane cikin ruwa ku shiga yayi. Sai ce a min ɗahirin, na abu mai tsarki na, a najisin, ko abu mai najasa wanda ya fara cikin su. Yace amma mi ya ce la bi la yadurru tagayyuru, canzawar ruwa bai cutar suwa bi mujawaratin, da makwantaka. Shi da nace irin galan na an taɓa samun heto, an ka zo an ka wanke shi, an ka ɗauki ruwa an ka samai, kaga za ka ɗora shan ruwan nan kana jin suna warin heto ko lahiya lau suke. Ko an taɓa samun galan man shanu, kaga abu na mai kanshi, an wanke su, to don ka ji ruwan nan suna warin man shanu, wannan lahiya lau yake, dama makwantaka ta wannan bai da matsala. Yace wa in bi duhunan lasaka, ko da mai na ɗamfara, ya ɗamfara mai na kila yanzu an sa mai cikin wani abu an ɗarme shi, ya haɗu da ruwa, ba shiga cikin wannan ba, amma makwataka na sa kana jin ruwan nan suna warin wannan, to lahiya ruwan nan ruwa suke, ba su da matsala. Yace au bi ra'ihatin, ko da warin qatranin alkibirin wi'a a burgamin musafirin matafi. Shi ne nace raƙumi yana rashin lahiya, akwai man da aka shafa mishi ga jiki ne na ruwa ko yana tarze, to wannan mai yana da wari, to matafiya suna ɗaukar sankar su ta sa ruwa sai su rataya ta da raƙumi. To jikin wannan sanka da ka gurbin jikin raƙumi, ko da aka zo sai a iske ruwan nan suna warin wannan turare. To waɗannan ruwa lahiya lau suke. Kamar nace ko da cikin firjin nan an kasa fiya wata, an kasa lemu kala kala, sai ka ɗauki wannan wata kana sha sai ka ji ruwa suna ƙanshin lemu ko to wannan ƙanshi da ka ji ya canza, lahiya lau suke. Yace a aw mutawallidin min, ko abin da ya haihu cikin ruwa, don ka iske kwari cikin ruwa, nan cikin ruwa sun ka haihu, irin kihi, irin kwaɗi, irin kada da irin dorina da duk abin da ka san cikin ruwa Allah ya yi shi. To in dai wanda cikin ruwa ya samu, to lahiya lau yake, bai da matsala, waɗannan ruwa lahiya lau yake. Yace au bi qarari, ko matabbatar ruwa, inda ruwan ka fitowa sai zan akwai wani ƙasa mai launi, shine irin ƙasa ta ajja ko irin na ne, kaga zai fito da ruwan nan su fito farau, ko wurin adda kanwa ka sai ka ji ruwan da sun fito da ɗanɗani. To in dai maginar da aka jiro ruwan nan nan suka fitowa ba sashi an kai ba, lahiya ne su. Shi na ya ce kamilhin, ya ce kamar gishiri, kaga duk inda aka jiro gishiri ko kanwa za ka iske ruwan nan kana jin ɗanɗanon su ya canza. To waccan magana ta bayar an ce wanda ɗanɗanon su ya canza, lahiya lau suke, ba su da matsala. Kuma ina ganin shi ne ƙarshen wannan karatu. Muna fata abin da muka daidai Allah ya ba mu ikon aiki da shi, inda kuskure faru Allah ya shahe shi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.